To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai muhimman al'amura guda biyu zuwa uku waɗanda masu girma ne suka taso, amma kowa ya ji cewa sun yi shiru. So akwai masanin shari'a wanda muna ƙoƙari in Allah yadda mu ga ya gabatar mana da program na musamman akan wannan al'amarin, wanda kuma za mu ɗora akan wannan channel ɗin insha Allah. Akwai wani lauya babba masanin shari'a wanda in aka kama sunansa kowa ya sani, dan zai wayar mana da kai akan me yake faruwa, yanda za a ga al'amari ba na wasa ba, sai mu ji ko alfarma ce yanda muke zato, ko kuma dama doka ce ta tanaji irin wannan tsarin ko kaza. Zan ba mu misali. Yanzu wannan yarinyar da na kafe hotonta a baya, za a ga ita ce yarinyar nan da wani ɗan China ya kashe ta a jihar Kano, tsohon saurayinta. Shari'ar dai shiru kake ji ko? To talaka baya mamakin wannan yanda za a yi babban kes na kisan kai. Ka ji mutum iya da kuɗi, iya da alfarma babban, alhamdulillah babban mutum ne. Sai ka ji zancen ya hiririce ko zancen ma an daina yi, har ma a bar zancen gaba ɗaya. Akwai issue ɗin, in ka ɗauki issue ɗin Gudaji Kazaure, za ka ji da mu 'yan midiya da muke magana, da manyan malamanmu da suke magana, da shi kansa Gudaji Kazauren ya gaji, ko muryar ce ta dashe ko muryar mu ce ta dashe, shiru kake ji, zancen ma ya wuce shikenan. In ka ɗauka akwai wata baiwa Allah, Maryam Sanda. Wannan Maryam Sanda ɗin kowa ya ga kisan kai da ya faru da ake zarginta ta yi wa mijinta, wai ko saboda zai mata kishiya ne, har ma hukuncin kisa an mata. To an kashe ta? In ta ɗaukaka ƙara, ina zancen ya kwana? Sama dai da shekara ɗaya. Ina ya zancen yake? Akwai kes ɗin Abdulrashid Maina wanda an same da laifi, ya gudu an kamo shi, ya gudu an kamo shi, ina jin ba sau ɗaya ba. Akwai dai abubuwa irin waɗannan wanda za a ga talaka iya ta cece kuce a kansa a midiya da teburin mai shayi da kaza. To mun tuntuɓi wani bawan Allah ƙwarai da gaske zai ba da lokacinsa, za a gabatar da program na musamman, ko dai mu ɗora program ɗin live akan wannan channel ɗin, ko kuma dai duk yanda ta faru dai, in Allah da masu bibiyar wannan channel ɗin za su ga program da za mu yi da wannan babban lauya wanda in an faɗi sunansa kowa ya sani. Wataƙila kafin mu yi program ɗin zuwa gobe zan sanar ƙarfe kaza za a ɗora, kuma wane ne za a yi program ɗin da shi, kuma a wane tsari za a ji insha Allahu. Saboda haka duk masu bibiyan wannan channel mai albarka, mu ne musu fatan alkhairi, kuma wanda ma yanzu suka fara shigowa su yi subscribing, su danna alamar ƙararrawa, saboda idan an ɗora su ga notification cewa gashi an ɗora in Allah ya yarda. Assalamu alaikum warahmatullahi.